Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Wani Jinkirin, wallafar Rabi'atu Hanga. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ci. Sallama ne musu babu wanda ya amsa min, idan ma sun amsa min ban ji ba, sai jin muryarta ne cikin faɗa. Ya dai? Me kika zo yi? Zuwa ne na faɗa miki, yau ne zan tafi, gobe ne sunan. Wani suna kuma? Sunan gidanmu da na faɗa miki mana. Kinga, ni ban san wani suna ba, tashi malama ki ji. Raina ya ɓaci iya makura. Na marasa abin da zan ci, wannan yasa na tashi na nufi ɗakina. Jakata na ɗauko na sanya kayana da na zo da su gidan kaf. Na nufo waje, ba matar ba hatta mijin ya yi mamakin ganin ƙarfin halin da na yi. Ban musu sallama ba, kawai na nufi waje. Ina jina tana faɗin magana, dama ɗan talaka ai bai iya cin arziki ba. Mai napep na tare da zammar ya kai ni tashar Burji don na hau motar zuwa Mashi. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Minti 40 muka iso, na tsaye da mai mashin ya ɗauke ni, bai ajiye ni ko a ina ba sai a ƙofar gidanmu. Sallama ne ta rafkawa can na ji muryar inna tana faɗin waye, yana ƙarasawa inna ta bini da kallo. Gaida ita ne na wuce. A ɗakin matar baba na iski ‘yar uwata suna ta shirye-shiryen suna. Ina ganin jaririyar na ji santa ya shige ni. Yarinya ce mai kama da ni sak, ko da yake dole mu kama, domin duk gidanmu ni ce kaɗai ne kama da baba. Ta fatar shi irin ta wace, mu ba farare ba ne, sai dai a kira mu da brown kala. Amma Umaima, Saudi, Umar duk kama suke yi da ummanmu, kuma su farare ne. Tare mutane suna cewa na fi su Umaima kyau saboda hanci na, idona duk sun fi nasu kyau. Haka zubin diri na komai irin na kakata ne, wato inna. Da la'asar baba ya shigo, na je na same shi muka gaisa. Yana ta kallo na yana faɗin masha Allah, Sa'ada ke ce haka? Lalle birni ta shiki. Ubangiji ya azarta ki da miji na gari. Adda baba ya ta min wata ta ƙara sa min nishaɗi. A nan yake sanar da ni sunan ummata ya sa wa jaririyar, amma bai san ɓoye-ɓoyen suna, da Aishanta za a kira ta da shi. A cikin kuɗin da baban Sajid ya bana envelope, na ba wa baba 10,000, matar baba kuma na bata 5,000. Da kaina na shiga ɗakin inna na bata 5,000, ba laifi, ta yi godiya fuskar ta sake ba kamar yadda na so ba. Ana yin sallar magariba na tafi gidan maman Amir. Yaranta na gani suka yi ta murna, dangin ummanmu duk suna gidan an ɗora miyar suna. A nan na bige muna ta hira har Umai ma na kira muka gaisa. A ɓangaren Sa'ad kuma, inda Sa'adatu ta tafi matar ke ta masa mitar sai dai a ɗauko wata 'yar aikin. Fafur ya ce bai yarda ba, Sa'adatun ce dai za ta dawo. Fishi ta tafi sama ta bar shi. Da kanshi ya nufi ɗakin Sajid, yana buɗewa ya ji kamshin turaren sa'a ya buge shi. Limshe ido yayi yana murmushi wanda bai san na menene ba. A lokacin da ya je ɗauko Sajid zai bashi abinci, sai iska yaron ya yi kashi duk ya ɓata bedsheet ɗinsa. Su kai na ya ƙwallawa kira, tana shigowa ta toshe hanci. Binta ya da harara yana faɗin zo ki wanke masa. Yarinya ta zaro ido, kai daɗi ni fa ban iya ba. Shine ya kama shi ya ce ta kira mamanta. Ya fi minti 10 tsaye babu yarinyar bare maman nata. Dole ta sa ya ɗauki yaron ya nufi ban ɗaki da shi, ya sakar wa yaron shawa. Yaron ya gigice ya saki wani irin kuka wanda ya ɓata masa rai matuƙa. Sa'ad zuciya ya rungume yaron. Ya fi awa ban ɗaki yana gyaran inda ya ɓata. Gashi kashin duk ya jiƙa jikin shi. Yana shirya Sajid ya zubo abinci, kafin ya ɗauko ruwa Sajid ya zubar da abincin. Da sauri ya ƙaraso, amma dole ta sa ya juya ya ɗauko wani abincin. Sajid ya fita da gudu, da ƙyar ya samu ya ba wa Sajid abinci.
Duk da shi da yaron suka yi dama-dama da miya. Ɗakin ya koma ya sake ɗauko wa Sajid kaya, kana ya nufi sama da shi. A ɗaki ya iske ta tana waya, bai tanka mata ba, ya kwantar da Sajid ya koma kicin neman abinci. Tun shinkafa da miya ta rana da Sa'adatu ta dafa ita ce a flax, ba a dafa komai a gidan ba. Dole ta sa shi ya fito ya ba wa Tasiu kuɗi ya siyo masa gasasshen nama da fura. Yana zaune a falo yana ci, soyayya a ce ya samu tuwon dawa miyar kuɓewa ɗanya yana ci. Dole ce ta sa yake cin kaza a halin yanzu. Har ƙarfe 10:30 Sa'ad yana zaune a falo jefi-jefi yana kallon ƙofar ɗakin Sa'adatu, sai ya ja gajeren tsaki. Shigowar Siraj ne ya sa shi kallon agogon da ke manna a bango, ya mai da hankalinsa kan Siraj. Daga ina kake a wannan daren? Cikin rashin tsoro yaron ya kalli baban nashi ya ce, Dadi, daga bal nake. Wace bal ce haka har 10 dare? Da aljanu kuke bal ɗin ne hala? A daɗi, na zauna hira ne da friends ina. Hira kuma wannan daren? To ka tabbatar kayi na ƙarshe. Kar ka ƙara kaiwa dare, ka ji ko? Ciki cikin yaron ya amsa ya wuce ɗakin shi. Ɗaki ya nufa ya iske maman Siraj a inda ya bar ta. Tana ganin shi ta taho gurinsa, amma tana zuwa kusa da shi sai ji wani irin tsami take yi, wanda hakan ba zai rasa nasaba da uban gashin da ta bari a hammatarta ba. Saboda tsabar lalaci ta ma kasa aske shi, duk da kayan askin da aka ajiye a ban ɗakinta. Kazanta da lalaci sun hana ta ta yi amfani da su. Washe gari ina rabon naman suna muna hira da Malam Isa mijin maman Amir. Labarin Sajid nake bashi. Ana yake bani shawarar na dinga tofa masa ayatu shufa a ruwa ina bashi yana sha. Sannan ina shafe masa jiki da shi. Turaren miski ya bani ya ce shi ma ya dinga shafa yaron a duk wata gaba ta jikinsa. Sannan na dinga ɗaura wa yaron alwala ina sa masa karatun Alƙur'ani. Kwana 3 a gida ina ta walwala ta cikin 'yan uwana. Yau ma zaune nake a ɗakin maman Amir ina taje kaina a bakin madubi ta shigo. Mun ɗan taɓa hira kana ta kalle ni cikin sanyin murya ta ce, Sa'a, har yanzu shiru ko? Na me fa maman Amir? Na faɗa cikin rashin fahimta. Ina nufin ba wanda yake zuwa gurinki ne da niyyar soyayya? Wai saurayi kike nufi? Cap. A ni ba wanda ya taɓa cewa yana so na ko da wasa. Ƙila yana cikin waɗanda ba za su taɓa yin aure ba ne. Kar ku damu maman Amir. Ga 'ya'yanku nan ko su na mutu ai na san za su sa ni cikin addu'a. Duk da haka idan ne 40, Baba Talatu za ta raka ni gurin wani malami a sanda za mu je sai na an so miki taimako. A ce shekara 20 babu wanda ke zuwa gurin budurwa, akwai matsala babba, ko dai asiri ko aljanu. Yaƙe ne wanda ya fi kuka ciwo. Na dafa maman Amir na ce wallahi lafiya ta ƙalau maman Amir. Ki yarda kawai komai lokaci ne da shi. Kar ki manta fa, ba a yi wa Allah dole. Wasu da dama sun yi aure ne tun suna da ƙuruciyarsu amma ba wani daɗin auren suke ji ba. Yanzu kin ga Dije tsara ta ce, amma yanzu wajen aurenta 3 kuma ko ina ta je sai ta haihu. Sannan ma kin ga Sayyada Tsamiya. Ranar da na ganta na yi matuƙar tausaya mata, baki ji azabar da mijin yake bata ba. Yanzu duk cikinsu wa ke jin daɗin auren? Kawai dai addu'a ita ce mafita, ba wai wani auren wuri ba. Ban so ki fara fidda ko sisi a gurin malamai. Da zarar kin fara zuwa gurin malamai babu abin da za ki tara, ga kuma kaucewa hanya. To shikenan, Allah ya zaɓa miki miji na gari. Kwana 5 shiru tun sa'ad da kwana 5 shiru tun sa'ad na duban hanya har jikinsa ya sanyi. Gashi kullum shi ke kula da Sajid babu mai taimaka mishi. Dole ya haƙura da zuwa ofis domin ranar da ya yi zuciya ya fita, yanda ya bar Sajid haka ya dawo ya tarar da shi a zaune. Sai zarni yake yi dan har shatin duka ya gani a jikin yaron. Da ya samu maman Siraj yana tambayar ta waye ya daki Sajid, sai ta ce ita ce, wai saboda ya fasa mata kwalbar turaren wutar ta ne. Ransa ya yi matuƙar ɓaci duk haƙurinsa sai da ya faffaɗa mata baƙaƙen maganganu. A ranar da sa'a ta sati da tafiya ne ya samu Tasiu a haraba yana wanki. Shiru ya kamar ba zai masa magana ba. Can sai numfasa tare da faɗin cewa, Tasiu, babu mai nambar yarinyar nan ne a cikin ku? Yallaɓai wace yarinya kenan? Mai kula da Sajid mana. Oh, Sa'adatu kake nufi kenan ko? Eh, ita nake nufi. Na ji ta shiru ne daga zuwa suna. Wallahi yallaɓai ban da ita amma dai na san gidansu. Okay, to yanzu abin da za ka yi, ka ajiye wankin nan ka je ka ɗauki mashin ɗin Suraj. Ka je ka ce mata ya na ji shiru ne bata dawo ba. Cikin rusunawa Tasiu ya ce an gama ranka ya daɗe. Cikin gidan ya nufa iske su kaina. Cikin rusunawa ya ce an gama ranka ya daɗe. Cikin gidan ya nufa ya iske su kaina ta ƙure waƙa tana ji. Ransa ya matuƙar ɓaci duk da yarinyar ta gan shi hakan bai sa ta kashe ba. Ido ya ƙura mata Amma ganin ba ta da niyyar kashewa ya sa shi daka mata tsawa tare da cewa, "Dan gidanku kashe!" Yarinyar ta yi mamakin jin furucin babanta, mutumin da magana ma wahala take yi masa, amma yau gashi shine hadda zaginta. To Daddy, rehearsal nake yi saboda ina daga cikin waɗanda za su abin nan a makaranta. A school ɗin cewa kika da su ke arniya ce? Ok, a makaranta a rasa duk abin da za a baki sai wannan? A Daddy, sun bani wasu, amma dai ni na zaɓi wannan. Gobe idan kin je ki ce su cire ki a baki wani abin daban. Iya abin da ya iya faɗa mata kenan ya wuce falonsa ya zauna. Cikin shi ya shafa, duk yunwa ta rarake shi, dan rabansa da abincin kirki har ya manta kullum taliyar 'yan yara maman Siraj ke dafawa. Sannan kuma idan ba taliyar 'yan yaran ba, ba ta iya dahuwar komai. Sannan ita ma taliyar 'yan yaran ba ta iya dafa ta sosai. Wani lokacin ya gwammace ya sha fura. Tasiu na isa ya yi sa'a Sa'adatu na gida. Sallama ya yi, baba ya fito yana sanar da shi cewa gurin Sa'adatu ya zo. Baba ya tura tana fitowa ta gan shi ta fara yin dariya. Kya yi dariya mana, kin bar oga da aiki ko? To yau ki shirya ki dawo. Kai, ni fa na bar muku gidanku. Haba dai, kirfa mana asiri don Allah, rabanmu da abinci tun tafiyarki. Kowa kuɗinsa yake ci. Ban gane ba, kamar yaya? To ni aka ce maka a gidan zan ƙare ne? Ni fa ina samun miji aure zan yi. Haka ne hajiyata, amma insha Allah wannan gidan naki ne. Ido na zaro, Tasiu ya fashe da dariya, sallama maka na ce goban zan dawo. Ko da Tasiu ya dawo, ya sanar da Sa'ad abin da Sa'a ta ce, bai ji daɗi ba, amma goban ma ai kamar yau ne. Tun safe Sa'ad ke duban hanya shiru har aka yi sallar azahar. Ya miƙe ya shiga sallah ya fito ya ga babu Sajid a falo, yana duba-duba can ya jiyo gunjin shi a ɗakinsa. Ɗakin ya nufa ya hango shi a hannun Sa'adatu tana cire masa kaya. Yana ƙarasawa ya ji muryar Sa'adatu tana faɗin, "Don Allah dubi yadda suka bar min kai, duk kai datti, kalli cikinka, da gani ba sa baka abinci. Sajid ɗina mai nauyi amma ya dawo kamar sandar rake, su da Allah wallahi." Dariya ce ta kama shi sosai a take, ya ji yarinyar ta burge shi, saboda wannan ƙaunar da take nuna wa Sajid. Tana ganin shi ta haɗe rai, shi kanshi haɗe ran nasa yayi sannan ya kame kansa da cewa, "Me yaji har kin dawo?" Mamakin abin da ya faɗa ta yi, can ta karya harshe ta ce, "Tasiu ne ya je ya ce min ka ce na dawo." Ni ɗin? A'a, sai dai su Tasiu ne suke kewarki shi yasa ya ji yayo bikonki. To shikenan bari na koma. To shikenan sai kin dawo, ya faɗa yana hanyar fita. Amma kafin ki tafi ki san yadda zaki da ɗanki Sajid, dan ni ba bawanki ba ne. Mamaki ne da dariya suka tunkaro ni don jin abin da ya faɗa. Tuni na ɗauki Sajid na nufi ban ɗaki da shi. Zuciyata cikin nishaɗin da ban san ko na menene ba, amma ba zai rasa nasaba da maganar da suka da Daddy ba. Domin tunda ta zo ba su taɓa yin magana da shi ba kamar yau. Washe gari da sassafe Sa'ad ya fita shi da Siraj da Skanat sakamakon neman shi da aka yi a makaranta bai samu damar leƙawa ba ya ga Sajid duk da ya ji ɗoriyar shi. Yana isa makaranta kai tsaye ofis ɗin principal ya nufa. Magana ce a kan Siraj wanda aka kama shi da taba da kayan maye a cikin jakarsa. Ba ƙaramin mamaki Sa'ad ya shiga ba. Ko da ya juya gurin Siraj yaron shiru ya musu bai ba su amsa ba. Ran shi ya matuƙar ɓaci ya sanya discipline master ɗin makarantar ya wa Siraj kafurin duka har sai an gano inda yake samun kayan mayen yake bawa yara. Ransa ɓace ya shigo cikin gida, tafiya kawai yake yi bai san inda yake sa kafar shi ba. Ɗakinsa ya nufa ya hau bisa gadon shi. Juyi kawai yake yana mamakin halayyar da Suraj ya tsiro da ita a wannan gida. Yaro ƙarami wanda shekarunsa dududu ba su wuce 14 ba, amma yake irin wannan halayyar. Lambar yayarsa Zainab ya kira, tana jin muryarsa take faɗin, "Yallaɓai, ya dai na ji muryarka haka?" Yaya Zainab, akwai matsala fa. Matsala kuma wace iri? Amma ka bari yanzu gana a asibiti zan sallama wani patient ɗina, da zarar na gama zan zo. A ƙarfe 10 Sa'ad yana kwance a kan gadon shi, shigowar matar shi ne ya sa shi waigowa. A tsaye ta tsaya masa a ka, kana ta ce, "Wai ka je Zainab ta zo." Ya abin da ta faɗa masa kenan ta juya ta tafi. A falo kuma tunda Zainab ta shigo, Sa'adatu ta gaishe ta cikin fara'a. Zainab take tambayar Sa'adatu, "Ke ce mai kula da Sajid ko?" "Eh, ni ce," na faɗa mata cikin girmamawa. Nan take Zainab ta ji yarinyar ta burge ta. Cikin ranta take faɗin, "Ina ma, ina ma wannan yarinya mai kyau haka." Sa'ad na fitowa ta mai da hankalinta kansa ta kalle shi. Gaishe ta idanunsa sun kaɗa sun yi jajawar da su. Labarin abin da ya faru a makarantar su Suraj ya faɗa mata.
Domin kaf a gidansu ba shi da wani abokin shawara da ya kai yayarsa Zainab. Duk wata matsalarsa ita kaɗai yake kwashewa ya je ya gaya mata. Domin kuwa mahaifiyar shi ba ta da lokacin yin maganar arziki da shi. Magana ɗaya take haɗa shi da ita shine maganar kuɗi, ko idan ya yi wa maman Siraj wani abu ta kai shi ƙara. Tasowa Zainab ta yi ta dafa Sa'ad wanda ya tafi tunani can wata duniyar daban. Ta ce masa, ƙanina, komai ka gana faruwa a gidanka har da laifinka. Dagowa ya a sanye ya haɗa idanta da nashi. Laifina kuma, ya Zainab, me kike nufi? Kin fi kowa sanin halina. Ba ni da hayaniya sosai kuma ba na son ta. Na sani baka da hayaniya, amma a matsayinka namiji kuma uba, dole sai ka koyi tsare gidanka. Domin rashin jajircewarka ce ta sa ‘ya'yanka suke ƙoƙarin lalacewa, suna koma wasu marasa tarbiyya. Kar ka manta fa ‘ya'ya amana ne Allah ya bamu, kuma zai tambaye mu amanar da ya bamu ranar kiyama. Kowa yana son ‘ya'yansa, amma kai abin naka is too much. Da a ce matarka nutsatsiya ce, to da sai a ce abin da sauƙi. Amma kai ba horo, haka ita ma matar taka. Ba dole yara su lalace komai ya lalace a gidanka ba? Duk wannan abin da take maman Siraj na tsaye a bakin ƙofa a laɓe, tana jin hirar tasu. Zuciyarta a hasale ta fito tana huci kamar zakanya, tana faɗin cewa, gaskiya yaya Zainab, kin ji kunya, da girman ki zaki sa ƙaramin ƙaninki a gaba kina koya masa mugun abu? Ke waye je gidanki yake wa mijinki haka? To wallahi duk baƙin cikinki bai wuce mijina na da kuɗi bane ba, kuma yana sona. Haka zalika mahaifiyar mijina ita ma tana sona. Kai kuma daɗi, in dai burinka tona wa 'ya'yanka asiri ne, to wallahi kana da aiki a gabanka. Can zaka ji an saka 'ya'yanka a bakin duniya. Kai ka rasa da wa zaka haɗa kai ma sai da wannan munafo. Ai bata kai ga ƙarasawa ba, ta ji Mariya kan fuskarta. Wanda ya gigita ta, waige-waige ta fara yi domin ta ga wane ne ma ya mare ta a cikinsu. Sa'ad ta gani a gabanta yana huci, kallon shi take cikin rashin abin yi har yanzu, hannunta yana bisa kumatanta. Sa'ad, ne kamara? E, an mare ki, kuma idan biki ɓace min da gani ba, abin da zan yi miki sai ya fi haka, sakare kawai. Ke in ban da baki da tarbiyya, yayi Zainab ɗin kike wa rashin kunya? A fusace, maman Siraj ta fice tana ƙunƙuni tare da faɗin baƙaƙen maganganu. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.